الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو عمرهم واليحصبي بن عامر صريح وباقيهم أحاط به الولا.
Abu Amrihim da Al-Yahsabi ibn Amirin kowannen su sarihun, an gane, shi yasa ya zo da sigar mufrad, ba a ce sarihani ba. Sarihun ma'ana kowannen su sarih. Na ce kalmar sarihun ana nufin tsantsan balarabe, shine ma'anar sarihun. Haka kowannen su balarabe ne na asali. Wa baqihim sauran biyar din kuma ahata bihi alwala. Alwala shine haihuwar ajamawa, ma'ana haihuwar ajamawa ta kewaye su, ko dai abu da gefen uwa da uba ko gefen uba kawai yana ciki. An gane ko?
لهم طرق يهدى بها كل طارق ولا طارق يخشى بها متمحلا.
Lahum turuqun yuhda biha kullu tariqin. Yani lahum turuq, suna da turuq. Turuq su ne ruwatun anir ruwati. Ana da qurra'u sab'a. Bayan qurra'u sab'a kowane ƙari na da ruwat guda biyu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Salim. Ayyakumullah, anakumullah.
لهم طرق يهدى بها كل طارق.
Kaga shine turuq, ma'ana ruwatun anir ruwa. An gane ko? Kowane rawi sai aka ɗaukan mishi kuma ɗariƙi guda ɗaya. An gane, kaman Qalun yana da hanya guda ɗaya daga cikin turuq ɗin Qalun wanda suke rawaitowa daga gare shi, ma Warshi na da hanya ɗaya, kowanne yana da ɗariƙa ɗaya. Shine lahum turuqun yuhda biha kullu tariqin, duk wani mai kwankwasawa zai kai zuwa ga wannan ƙofa. Wala tariqun yukhsha biha mutamahhila, babu wata hanya ko mai kwankwasawa da ake tsoron masa matsala. An gane, ma'ana duk wanda ka bi yana nufin duk ɗariƙar da ka bi to za ta kai ka zuwa ga wannan ɗariƙar, zuwa ga wannan ruwayar, zuwa ga wannan ƙari. Mutamahhila shine hanya mara kyau.
وهن اللواتي للمواتي نصبتها مناصب فانصب في نصابك مفضلا.
Wa hunnan lawati su ne waɗannan turuq ɗin na ruwat zuwa ga ruwat da ruwat zuwa ga qurra da qira'atan qurra, su ne allawati lil muwati nasabtuha, su ne waɗanda na kafa su a wannan waƙoƙi nawa, su ne kirawai da zan yi bayanin sa a wannan waƙoƙi. Ya ce wa hunnan lawati lil muwati nasabtuha manasiba, na kafa su kafawa. Manasiba masdar mimi ne na nasabtu. An gane ko? Kaman ka ce wannan me yake so aqadahu maqaida. An gane ko? Anzalahu manazila. To shine wannan. An gane ko? To wannan lawati lil muwati nasabtuha manasiba, na kafa su kafawa. Lil muwati, al muwati shine muwafiq, ma'ana ga wanda zai mun muwafaka ya bani haɗin kai cikin rumus ɗin da zan kawo. Da haka ba mai fahimtar sai wanda ya bashi haɗin kai cikin rumus ɗin da zai kawo.
فانصب في نصابك مفضل.
Fansab, da haka ka jigata. Annasab shine wahala. An gane ko? Annasab shine wahala. Wa ila yake cewa ila rabbika fansab. An gane ko? Ka jigata. To wannan shine fansab, ka jigata fi nisabika, gurin samun nasibinka. Shi kuma nisabi na nasibi. An gane ko? Ka jigata gurin samun nasibinka mufdila, halin zamantowarka mai zuwa da abu mafi falala. Shine mufdila, ay ata bil afdal, ka zo da mafi falala.
وها أنا ذا أسعى لعل حروفهم يطوع بها نظم القوافي مسهلا.
Ha ana za gani nan as'a zan yi yunkuri. Yunkurin mai bai ambaci yunkurin da zai shine zan yi yunkurin zuwa da rumuzin siyar hamu kalla. An gane ko? Ha ana za as'a li ati bi rumuzi. An gane, sai aka cire wannan. La'alla hurufahum, la'alla harufan da zan kawo na nace zan yi yunkurin kawo su, da fatan in na kawo su huruf din ya tu'u biha nazmul qawafi. Nazm shine waƙoƙi, alqawafi na waƙa, wannan ƙarshe ƙarshen baiti shine kafiya, to akan kira baiti kafiya. La'alla waƙen wannan waƙoƙi ya tu'u biha zai sauƙaƙa. A ba'a shine yin biyayya, a biye maka biyayya biyan da kake so, shine yanqalu. An gane ko? Ya tu'u biha nazmul qawafi musahhala, halin zaman to wasu mai sauƙi. Ma'ana zan kawo waɗannan rumuzi da fatan rumuzin za su sa a fahimci waƙoƙin kuma a yi sauƙin fahimtar su.
جعلت أبا جاد على كل قارئ دليلا على المنظوم أول أولا.
Na sanya huruful abjadiyya su ne abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzum, shine dalili na wannan waƙa. An gane ko? Kowane ƙari'i ya ba shi harafi guda daga cikin huruful abjadiyya a matsayin dalili, ma'ana alama a wannan waƙa. Idan ambaci wannan harafi to alama ce ta wannan ƙari. Sai ya maka bayanin yadda ya ba su, shine awwala awwala, na farko da farko, ma'ana na farko daga cikin ƙurra shi ke da harafin farko, na biyu ke da na biyu, na uku ke da na uku, haka sai ka tafi ƙari na gaba. Za ka yi ka ƙari in farko da ya fara ambata shine na biyu, shi ke da harafin farko na huruful abjadiyya shine a. Na biyu da ya ambata shine rawun nafi'u na farko kalo, shi ke da harafin na biyu na cikin huruful abjadiyya shine ba. Na uku shine rawi na biyu na nafi'u shine warshin, shi ke da jimun, ita ce harafi na uku daga cikin huruful abjadiyya. Da haka warshin ke da jimun. Sai bayan wannan ƙari da ruwansa, bayan ya gama da Ibn Nafi'u sai tafi Ibn Kasir, shine ke da harafi na huɗu shine dalo. Rawunsa na farko Bazzi, shi ke da harafi na biyar shine ha'un. Rawunsa na biyu shi ke da harafi na shida shine zayu. An gane ko? Sai ya tafi ƙari na uku ko? Ƙari na uku ya kamata ya fara da wawu. An gane ko? To sai ya ce wawu ya sanya ta fasila, da haka sai ya tsallake ta. To wannan shine awwala awwala har ka kai ƙarshe. An gane ko? Shine ja'altu wani ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala.
جعلت أبا جاد ومن بعد ذكر الحرف اسمي رجاله متى تنقضي آتيك بالواو فيصلا.
Yanzu da ya gama maka wannan ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala al-manzumi awwala awwala, ya gama maka bayani da waɗannan rumus gaba ɗaya. Rumuzul ifradi, ƙasar rumuzin kashi biyu. An gane ko? Rumuzul ifradi ramzin da ke bayani ga ƙari ɗaiɗaiku, kamar ka ce alhamza na nafi'u, ba'un Qalun, jimun warshin, ya gama da su. Tunda ya ce maka ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilan ala manzumi awwala awwala, ya barka kai ka tafi ka raba su awwala awwala din. An gane ko? Shi sa ya ga bai ka maka su a ciki. To ya gama da su yanzu, kuma an ka lura huruful abjadiyan ba a cinye su duka ba, nan gaba zai zo ya amfani da su. Sai ka maka ka'idarsa, wa min ba'da zikiri alharfa, bayan ambato na ga harafi shine zikiri alharfa. An gane ko? Kaman darbi zaidan darbun shadidun, darbi zaidan, kaga ma'ana buguna ga zaidu, shine zikiri ambato na alharfa ga harafi. Sai harfi zo da fata. An gane abin da yasa zo da fata ko? Saboda maf'ulun bihi ne na zikiri alharfa. Bayan ambato na ga harafi sai me?
اسمي رجاله.
Zan ambaci mazajensa, ma'ana qurra'unsa. Idan na ambaci harafi, abin da yake nufi da harafi kalmar Qur'ani da aka yi sabanin karatu, ita zai fara ambata, sannan ya ambaci rijalinsa. An gane ko? Kamar ya ce ma wa maliki yawmiddini rawihi nasir, kaga maliki yawmiddini harfa, usmi rijalahu rawihi nasir. An gane ko? Ya nuna maka ka'idarsa cewa bai kawo rumuzi na wannan na ɗaiɗaiku sai bayan ya ambaci kalmar da aka yi sabanin kira'a. Bai gabatar da harfin ya ce rawihi nasirun maliki yawmiddin, zai yin haka. An gane ko? Sai nan gaba in ya zo huruf rumuzul jama'i shine zai ce maka wa qabla wa ba'da al-harfi ati bi kulli ma ramastu bihi fil jam'i laysa An gane ko?
mushkila.
To amma an wannan ne to labudda min ba'di zikril harfa usmi rijala. Na'am.
متى تنقضي آتيك بالواو فيصلا.
A lokacin da ta kare to zan zo maka da wawu a matsayin faisala, na gama da wannan bayanin kira'a, zan shiga wata sabuwar kira. Maliki yawmiddin rawihi nasirun ya gama, da zai tafi da sai ce wa inda siratin wa siratin kumbula bi haisu ata, ya gama. Wasa da zayan ashin mahala da khalafin wasu li kalladi lawala, haka ita ce.
سوى أحرف لا ريبة في اتصالها وباللفظ أستغني عن القيد إن جلى.
Siwa ahrufin la ribatun fi ittisaliha, sai dai harufan da babu riba, babu damuwa da rudani dan sun haɗu, to yakan iya cirewa. Amma inda ya san lalle yana iya sanya maka rudani, to ba makawa in ya gama da bayanin kira'a zai tafi ɗaya kira'ar sai ya kawo. Sai ya ce wa bil lafzi astaghni anil qaidi, da lafazi nake wadatuwa da qaidi. Me yake nufi da wannan?
Kamar yadda ya ce maka maliki yawmiddin, kaga maliki ya faɗa maka kira, amma bai kayyade maka cewa maliki da me, kamar ya ce maka maliki bil maddi, kaga shine kayyadewa, an gane ko? Yace to yanda ya furta, idan furcin ko a waƙa ko a ka'ida da wannan da kafiyar waƙa bai ɗauka sai da madda, to kaga nan dole ta zama maliki. Zaka kafiyar ma da zaka ce maliki yawmiddin rawi nasir za ta kare, zaka kafiyar ma ta ɗauka sai da madda. To zaka yanda ya furta ta da lafazin nan, to ya wadatu, ba sai ya ce maka bil maddi ba. Maliki kamar yanda nace shine rawi, shine wa bil lafzi astaghni anil qaidi jala. Kaga maliki yawmiddin bayan mun ɗauki cewa wa min ba'di zikril harfa usmi rijalahu, saboda sai da ya ce maliki yawmiddin sannan ya ce rawi nasirun, haka nan za mu ɗauki wannan cewa wa bil lafzi astaghni anil qaidi in jala, maliki yawmiddin ba sai ya ce bil maddi ba, an gane ko? Ba sai ya ce bil maddi ba, kamar can da yake cewa menene wa hamiyatun bil maddi suhbatuhu kala wa fil hamzi ya'un anhumu. Ka gani, hamiyatin bil maddi suhbatuhu kala, an gane suhbatuhu kala, kamar da ya faɗa, an gane, amma in bai bayyana ba kaga dole sai ya yi hamiyatin bil maddi suhbatuhu kala. Kaga ya ce hamiyatin kuma ya ce bil maddi, an gane ko? Sai ya ce mene?
نعم. ورب مكان كرر الحرف قبلها لما عارض والأمر ليس مهولا.
Wa rubba makani, wani lokaci rubba tana zuwa littakalil, ma'ana wani lokaci ya karanta, an gane shine takalil, an gane rubba makani wani lokaci karrara harfa qablaha, ana nanata harafi kafinta, an gane ko? A nanata ramzi, an gane, kafin wawun kenan, domin wawun ta zo ka karatu ya kare, an gane. To yakan nanata wannan ramzin da ya zo ƙarshe, kamar yadda yake cewa menene yumna ulan ala, yumna ulan ala. Kaga yumna na cin da yake cewa lam yakun nutfatan min maniyyin yumna, sai ya ce yumna, masu karanta shi da yumna su ne ulan.
يمنع
Ulan shine wa?
شيني حفص.
Sai ce kuma ala, ala kuma wa?
حفص.
Me yasa Nana ta lima aridin? Saboda wani abu da ya bujuro. Menene abin da ya bujuro? Saboda yana so ya cika baiti. Idan ya kawo mai wani ramzi wanda ba na Hafsu ba, kaga za a hada shi da Hafsu a kira, an gane. To amma in ya hada da Hafsu din, kaga shi kenan yau kada in ya kawo na Hafsu din shi kenan, ka san shi kadai ne, ko ya Nana ta har ramzin sa so 10, Hafsu din ba sa Nana tuwa so 10. To shi ne.
نعم. والأمر ليس مهولا.
Ya ce al'amarin ba wani abu mai ban tsoro ba ne, kar ka daga hankali, bai da matsala.
نعم.
Na.
ومن shiga rumuzul ijtima.
Na. Wa min hunna lil kufi sa'un musallasun ko? Eh, kana yin sai ko?
نعم إن شاء.
Daga cikin rumus din akwai lil kufi sa'un musallasun, wannan su ne abin da suka saura na waɗancan. Abajada, hawaza, hadaya, kalamana, sa'a, fadaqa, menene qarasat, sakhira, zagasha.
قرصت.
An gane ko? To kaga ya cinye zuwa qarasat, kaga zuwa qarasat ta kare. Kaga muna da sakhira, muna da zagasha, kaga guda shida kenan.
غش.
To sai amfani da waɗannan da suka saura gurin haɗa makaranta a ramzi guda. An gane ko? Shine abin da ya ce min hunna lil kufi sa'un musallas. Daga cikin su akwai sa'un musallasin lil qurra'il kufa su uku, Asim, Hamza, Kisa'i. Sai ya ce
تتهم بالخاء ليس بأغفل.
laysa bi aghfala, sittatuhum shidan su, ma'ana qurra guda shida, ma'ana bakwai in ka cire guda kaga sun zama shida. To qurra shida ya bawa kha'u, laysa bi aghfala, ba abun wofantarwa ba ne.
عنيت الأولى أثبتهم بعد نافع.
Ba da nafi'in shidan da nace ina nufin waɗanda na tabbatar ba da nafi'in, tunda ya ce shida kaga dole sai ya cire guda. To Wanne ne ya cire? Shi zai ce mana ga wanda ya cire. Sai ya ce to ina nufin wannan da na tabbatar ba da nafi'in, ma'ana nafi'u ya cire. Da haka da ya ce kha yana nufin qurra'u saba gaba ɗaya ma ada nafi'u. An gane ko? Shine alaitul ula asbattuhum ba'da nafi'in wa kufin wa shamin. Yanzu ya hada maka kufiyun da kowanne daga cikin su. Kufiyun guda uku ne, su kuma sauran guda huɗu. An gane, Nafi'u, Ibnu Kasirin da Abu Amr da Ibnu Amir. Sai hada ramzan kufiyuna da Nafi'u. Akwai kufiyuna da Ibnu Kasir, kufiyuna da Abu Amr, kufiyuna da Ibnu Amir. An gane ko? Kowanne ya musu wannan jeri. Yace wa min
كوف وشام ذالهم ليس مغفلا.
Kaga kufiyuna tan da ya ce mene?
ومن هن
Kufi wa min huna lil-kufi sa'un sallasun sittatun bil khayarati laswatun ba wa kufin wa shamin zaluhum laysa mughfala. Kaga da kufiyun da shamin zalin su ba wofantacciya ba ne. Wa kufin ma al-makki Kufiyuna da makki suke da za al-mu'jama mai dugo.
في الظاء معجمة.
Wa kufin wa basrin
غينهم ليس مهملا.
Da kufiyuna da Basri, Abu Amr al-Basri suke da gainun. Gainun din su ba wofantacciya bace, ba mara dugo ba ne. Harafi wofantacce mara dugo tana da dugo. Saura kufiyuna da Nafi'u shi ya kawo can ƙarshe. Sai ya ce
وذو النقض شين للكسائي وحمزة.
Hamzatin, ita kuma ma'abociyar dugo shinun ita ce lil Kisa'i wa Hamzatin. Kaga nan harufa sun kare. Dama saura nawa? Shida. Zagashi ya kawo maka su. An gane ko? Saura sakhiza da zagasha. Ya kamin hunna lukufi ya sa'un, sa'un ta tafi. Saura kha wa sittatuhum bil kha'i wa kufin wa shamin sakhidha sun kare. Wa kufin ma al makki bil dha'i mujama, kaga za'un. Wa kufin wa basrin ghainuhum, kaga ghainun ta tafi. Wa zannat shinun lil Kisa'i wa Hamzati. Kaga zuwa nan dukkan huruful abjadiyya sun kare. Da ya ce zai kawo na harafi sai dai nana tashi. An gane ko? Kuma haɗin da yake so yi jerin ba su kare ba, sai ya kirkiri kalmomi da kansa, su ne waɗannan. Daga nan zai fara su. Sai ya ce
وقل فيهما مع شعبة صحبة
suhbatun tala. Ka gani ko? Qul fihi ma, su Hamza da Kisa'i idan suka haɗe da Shu'ba to suke da ramzun suhba ala wazni shu'ba din. An gane ko? Suhba. Kaga ya amfani da kalma saboda harufa sun gane, dole sai kalma. Sai ya kirkiri suhba, sihabun, an gane ko, amma da sama da haƙun da nafar da hirmiyun da kuma hisnun, shi ya kirkire su duka.
صحاب هما مع حفصهم.
Su da Hafsu, su kufiyuna Hamza da Kisa'i tare da Hafsu su ne sihabun, tare da Shu'uba su ne suhba.
عم نافع وشام.
Amma Nafi'un wa shamin, amma shine ramzin Nafi'un wa shamin. Sama kuma fi Nafi'in wa shami wa fatal ala Wa makkin.
ومكة.
Fi Nafi'in wa fatal ala wa makkin suke da sama, kuma su ne dama ukun sama, Nafi'un, Abu Amrin da Ibn Amir. Wa haqqun fihi wa ibn al-Ala, haqqun ramzi ne fihi ya uri ila aqrabi madhkurin. Wannan ne aqrabi madhkurin?
مكة.
Makki. Shi da Abu Amr wa Ibn al-Ala suke da haqqun. Da haka haqqun Ibn Kasir wa Abu Amr. Wa qul
وقل فيهما وليحصبي نفر الحلا.
Su da Yahsabi Ibn Amir idan ka haɗe su sai su baka ramzin nafar hala.
وحرمي المكي فيه ونافع.
Wa hisnun anil makki Anil kufi wa nafi'i.
عن الكوفي.
Wa hirmiyun al-makki fihi wa nafi'u. Da Makki da Nafi'u suke da hirmiyun daga haram. Shi Ibn Kasir na haramul makki, Ibn Nafi'u na haramul madani, sai ya sa musu hirmu. Wa hisnun anil kufi wa nafi'ihim ala, da kufiyuna da Nafi'u su kuma suke da hisnun. An gane ko? Yanzu mu zai gara sai ce ma amma a tafi qablu aw ba'du kalimatun fa kun inda shardi wa tabi alhamdulillah yayi.